Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a. Me yake cewa cikin addu'arsa? Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Allah ya Ubangiji, ina neman tsarinka min azabil qabri, daga azabar kabari, wa min azabin nar, da kuma azabar wuta, wa min fitnatil mahya wal mamat, da kuma fitinar almahya rayuwa, wal mamat, da mutuwa. Fitinar rayuwa shine mutum yayi ta gamuwa da jarrabawa a cikin rayuwa. To ba gamuwa da jarrabawan ne matsala ba. Gamuwa da jarrabawa ta rashin lafiya ko a kanka ko ga iyalinka, ko bakin talauci, ko cikas game da tarbiyyar 'ya'ya, ko abin da ya kama wannan, duk jarrabawa ce a cikin rayuwa. To ba wai mujarradin jarrabawar ba, idan Allah yana so ya fitini mutum da rayuwa, sai Allah ya ɗora masa jarrabawa kuma ya zare masa haƙuri. To wannan zare haƙurin shine fitina. Domin in aka jarrabe ka sai aka baka haƙuri, zaka ci jarrabawa. Amma idan aka raba ka da haƙuri, to ba za ka ci jarrabawar ba. To wannan kuma shine ainul fitina. Yanzu kuma shine abin da galibin mutane suke fama da shi. An jarrabe shi da rashin lafiya, sai ya kasa cin jarrabawa. Saboda me? Sai ya kasa haƙuri, ya kama zarge-zarge da tunane-tunane. A ƙarshe sai ya koma bin bokaye da 'yan tsubbu, ya ce ai mar aka yi, makiya ne suka sa shi a gaba, kaza kaza. Fitina babba kuma ta wannan zamanin shine wani abu ya same ka, ka je wajen 'yan tsubbu, kana zuwa za su ce ai mayu ne. Shikenan sun kama hanyar raba ka da abokanka da danginka. In sun ga dama su ki gaya ma waye mayan, ka zo kai ta zargi, kai tunanin to anya ba wani ba ne, anya ba wani ba ne. Shikenan sai kai ta zargin mutane, ka yanke alaka da wannan, ka yanke zumunta da wancan. Wallahi haka suke. Haka wani in ya game da kareya tattalin arziki, kaga menene? Fitina ce ta rayuwa. Amma sai kuma a jarrabe shi ya kasa haƙuri, sai ai makiya ne, da ya ce ai hannu aka sa maka. To waye sa hannun kuma ba za su faɗa ba. Amma dai wanda ya sa hannun nan wasu ne na kusa da kai, mahassada ne. Shikenan sai idawo ya ringa zargin ƴan uwansa, ai kila wane ne, ai wane ne, dama wane ya taɓa ce min kaza kaza, wani abu ma kila araha aka yi da zolaya. Shikenan sai ya je ya kama bashi fassara, ai kaza ne, ai ya ta rigima da mutane. To wannan yana cikin fitnatul mahaya. Shi yasa fitnatul mahaya abu ɗaya ne yake sa a cinye ta, wallahi, shine alaka da Allah, alaka da ilimi, alaka da karatu. Kana kusantar malamai, kana jin karatu, kana jin wa'azi, to wannan shine zai sa ka iya ci. Amma duk mutumin da ya gamu da fitnatul mahaya, fitinar rayuwa, ko baya karatu, bai da alaka da ilimi, to maganarsa ta ƙare. Ƙarshe haka zai lalace a hannun bokaye da 'yan tsubu. In wannan ya buga shi ya fasin ɗinsa a wancan, wancan ma ya buga shi wajen wannan, haka zai ta wahala, kuma buƙatarsa ba za ta biya ba. To muna roƙon Allah ya kare mu daga fitinar rayuwa, wal mamat, da fitinar mutuwa. Fitinar mutuwa kuma dama a kabari ne, tambayoyin da za a yi wa mutum wanda ba lalle ba ne ya iya cin wannan fitinar. Fitinar ana nufin jarrabawa, ba lalle ba ne ya ci wannan jarrabawar. Fitnatul mahaya wal mamat. Fitnatul mamat shine tambayoyin da za a yi wa mutum a kabari, yanda Munkar da Nakir za su zo su zaunar da mutum su tambaye shi, wato su'al Munkar wa Nakir. To manzo Allah yana neman tsari daga fitinar rayuwa da mutuwa. Wa min fitnatil masih dajjal, da kuma fitinar Almasihu dajjal. Almasihu dajjal, wato Almasihu dajjal, fitinarsa tana cikin mafi girman fitintunu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da ita. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira fitinar dajjal da cewa mafi girman fitina, ya ce fa sharru ghaibin yuntazar, mafi sharrin fakakken da ake sauraron bayyanarsa kenan shine dajjal. Kuma an kira shi da masih li'annahu yamsahu ad-dalala, saboda yanda yake yaɗa bata. Kuma masihu dajjal, ka san su wane ne manyan manyan mabiyansa wanda za su amsa kiransa? Su ne Yahud. Haka manzo Allah ya ba da labari a cikin hadisi. Wannan daular tasu da muke gani za ta rushe kafin bayyanar dajjal. To idan wannan daular tasu ta rushe, sun koma gidan jiya, yanda suke a da za su koma haka. Za su koma musharradun, mushattatun, muqatta'un, haka za su koma. Sun koma sun ɗaiɗaice, sun dare, sun watse, sun wargaje, sun bargaje, sun tarwatse a doron ƙasa. Wasu sun yi nan, wasu sun yi nan. To su kuma da zarar sun tarwatse, to suna neman hanyar da za su dawo su ƙara haɗa mai daular su. Za su da suna neman yadda za su haɗa daular su, haka suke. Daga daular su ta ruguje, to suna neman yaya za su yi Su haɗa ta. To dama sau ɗaya suka taɓa haɗa daula, sai wannan yanzu da suka haɗa ita ce ta biyu a tarihi. Daular su ta farko wanda suka haɗa ta bayan Annabi Musa. Da daular ta kafu suka dinga fasadi, suna ɓarna, suna ta'asa, suna ta'adi. Suka yi ɓarna, mummunar ɓarna, Allah ya tarwatsa su, ya rushe daular. Wane ne ya rusa su? Kirista ne izo ya rushe daular tasu. Ya tarwatsa su, shine Buktanassar. Ya zo ya watsa daular tasu. Daga nan Yahudawa ba su ƙara kafa daula ba. Haka suka kasance a warwatse, suna fagaune su a doron ƙasa, ba su ƙara kafa daula ba. Sai a 1948 da Ingila ta zo ta tai uwa da makarbiya tare da goyon bayan Amerika, aka zo aka ƙwace wannan yankin da suke a yau, aka kori Larabawan da suke wajen, aka tarwatsa su, aka kafa daular Yahudu a wajen. Wannan ita ce daular su ta biyu a tarihi, wanda kuma Qur'ani ma yayi maganarta. Da Allah ya ce fa iza jaa wa'dul akhirah, wannan ita ce daular su ta yanzu, liyasu'u wujuhakum, za su bakanta muku rai, za su yi ta'addanci. Wal yadkhulul masjida, za su dinga shiga Masjidul Aqsa kama da kaluhu awwala marra, irin yanda suka shige shi a daular su ta farko. A daular su ta farko ma haka suka dinga keta alfarmarsa. To za su dawo su yi irin abin da suka yi a farko. Yanzu ba suna yi muna ganin su ba? Jiya Juma'a da ka bibi talabijin ka ga abin da suke yi a Masjidul Aqsa. Shine kama da kaluhu aw wal yutabbiru ma alau tatbira, shine kuma yanzu abin da suke yi. To amma Allah yayi alkawari zai rusa su, asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna, haka Allah ya ce. In kuka dawo ga addini, kuka yi riko da shi, kuka tabbata a tafarkin jihadi, udna li nasrikum, Allah ya ce za mu taimake ku, ku karya su irin yadda aka karya su a baya. To saboda haka Allah ya alkawarin zai rusa wannan daular tasu. To in ta rushe zaka za su ɗaiɗaice. Dajjal idan ya bayyana, saboda yana da awar shi kaza ne, shi kaza ne, zai iya kaza, sai Yahudawa daga ko ina a duniya su yi dandazo su zo su taru a gindinsa. Me suke so ya musu? Ya dawo musu da daular su. Sai dai kuma kashi ba zai dawo musu da ita. Kawai shi dai zai ta yawo ne yana barna, su kuma tunda dama mabarnata ne, to suna nan a tare a gindinsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. To saboda haka Dajjal ma kenan zaka iya cewa wani shugaba ne na suwa, na Yahudawa, tunda zo ya zo su taru a gindinsa. A ƙarshe kuma sai su halaka da shi gaba ɗaya, tunda za a zo a halakar da shi. Kaga in aka halakar da shi, tare za su halaka su da shi gaba ɗaya. To wannan kuma zai zama shine ƙarshen al'amarin su kenan. Shine wa min fitnatil masih Dajjal, daga kuma fitinar Masihud Dajjal. Na.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmoud Adam.